Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci insha Allah yan uwa za mu kawo muku zazzafan martani tare da raddi zuwa ga ɗaya daga cikin magajin Sheikh Albani Zaria, a yayin da Sheikh Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami kwanan nan da an ji yace ya fito ya bayyana cewa yin amfani da carbi ba haramun bane, ba biɗa bane, ya halatta. Wannan malami yanzu haka ya fito kuma shi ya ƙara kausasa magana, inda ya yake ga al'umma cewa lallai yin amfani da carbi haramun ne, biɗa ne. Hasali ma ya ce ba zai duk wanda ya san yana da zai zo masallacin su da carbi to kada ya ma zo, don ba za su bar shi su ya shigo da carbi ba. Yin amfani da carbi haramun ne, ba za su bari mutum ya zo musu da carbi masallaci ba. Insha Allah ku kasance tare da mu don jin zazzafan raddin nan daga bakin ɗaya daga cikin haziƙai matasan malaman ɗariƙa a Sheikh Mujtaba Mai Barota. Haji yace ya ba shi hujjoji na amfani da carbi tare da bayyana wa duniya cewa maganganunsa ba a kan daidai suke ba. Maganganunsa ya ci karo da maganganun da Sheikh Pantami, hasali ma yana ƙaryata Pantami ne a maganganunsa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ɗalibin Albani, ka bi a hankali, mai gidanka ma ya yi har ya koma ga Allah, babu yadda ya da ɗariƙar Shehu Tijjani, kuma babu yadda ya da carbi. Tahaddid da nake jefa maka ya kai ƙaramin basalafi ɗalibin Albani shine, in dai maganar carbi ne, ka je ka fara ja ko kuma ka je ka fara ainihin jefa tahaddinka ga Saudiya. Domin duk wanda ya je Saudiya zai siyo carbi. Ni ɗin nan 'yan kwanakin baya, kamar yadda al'umma sun gani, na je Madinar Manzon Allah, na siyo carbi bila adadin, na yi tsaraba, na raba ma al'umma Annabi. Na je garin Makka, ɗakin Ka'aba, na siyo carbi, na zo na raba ma al'umma Annabi. Kuma carbin nan Larabawa ke siyarwa. A garin Madina ake sayar da carbi, a garin Makka ake sayar da carbi. Kaga idan carbi biɗa ne ko haramun ne, to tabbaci garin Makka ba garin wargi ba ne, garin Madina ba garin wargi ba ne. Ba za a bari a sayar da kayan haramun a garin Saudiya ba, ba za a bari a sayar da kayan haramun a garin Madina ba, ba za a bari a sayar da kayan biɗa a garin Madina ba, ba za a bari a sayar da kayan biɗa a garin Makka ba. Abubuwan da suke haramun a Saudiya, in an kama ka da su ma hukunci ake maka, kaman giya, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce hurimat alaikumul kamru, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce hurimat alaikumul maitatu wad damu wa lamul khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bi, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa yas'alunaka, ayat da take magana akan shan giya, qul fihi ma anil kamr wal maisiri qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nas. To kaga da yake shan giya haramun ne, in an gan ba a shiga da giya Saudiya. In an kama ka da giya ma lalle hukunci ne za a maka mai tsauri. In ka sha giya kuma hukuncin da addinin musulunci ya tanadar a Saudiya shi za a yi maka. To amma da yake carbi ba biɗa bane, ba haramun bane, daga Saudiya ake zuwa a je a siyo wannan carbin, sannan kuma a zo a rarraba shi a sauran garuruwa. Amma bari in sanya muku kuji a bayanin wannan ɗalibin Albani da ya yi akan maganar carbi, sannan mu tabbatar mai da cewa lallai ilalla ya faɗo. Za mu ba shi hujja damiga ta yadda in Allah ya so yadda ba zai ƙara magana akan carbi ba. Bari in sanya muku kuji.
Kuma bai da mutum ya zo mana carbi masallaci ba, dan masallacin Albani masallacin sunna ne, masallacin salafiyanci ne. Kada wanda ya sake zuwa mana carbi masallaci. Masallacin ba na biɗa bane. Ina fata an fahimci wannan abu. Can in baka gamsu da bana ka je can masallacin wani, je ka cika buhu ma karata ya kai ma, amma ba anan ba. Ba mai da wannan ba, dan ba karantarwa mai makarantar bane. Kuma ya kafa makarantar dan da'awar shi ne, wannan kuma shine da'awar shi din. Ina fata an fahimci wannan abu. Allah ya samu dace.
Nasu Hausa Gaji kan Fulani ke sallama tare da yi muku.
To, yan uwa, wannan ɗaya daga cikin almajiran Albani kenan, wanda zan ce ya makara, ya makaro ta yadda wai yanzu ya fito yana danganta masallacin Albani kada a shigo da carbi.
Domin carbi biɗa ne. To idan carbi biɗa ne, ya je ya fara yaƙi ga Saudiya kamar yadda na faɗa a farko. Ya je ya fara miƙa tahaddi ga Madina. Duk wanda ya je Madina zai ga carbi gashi nan, Laraba su suke haɗa carbi a Saudiya, kuma Laraba su suke sai da carbi a Makka da Madina. To kaga inda biɗa ne, wallahi da Larabawa na Madina da Larabawa na Makka da ba su fito da carbi sun yi a garinsu kuma sun sayar ba. Ni ɗin nan na zo da tsarabar carbi bila adadin, ba za su irgo fiye da guda 200, wanda na siyo waɗansu a Madina, waɗansu kuma na siyo su a Makka. Kaga idan biɗa ne ko haramun ne, ba za a rinka ƙera carbi a garin Makka, ba za a rinka ƙera carbi a garin Madina ba. Saboda kai ɗalibin Albani ka makaro. In har za ka yi tahaddi akan carbi, to ga wanda ya kamata ka je ka fara ma. Ko kuma Madinan nan kun fi su sanin sunna ne, ko kuma Madinan nan kun fi, a Makkan nan kun fi su sanin sunna ne, wanda sunnan da kuke da'awa da ita a can kuka koyo ta. To amma ga su ba su haramta carbi ba, ba su haramta carbi ba, su haramta kuma ainihin yin ladanci ba. Amma yanzu za ga masallacin waɗannan salafawan gabaki ɗaya ba a yin ladanci, bayan a masallacin manzon Allah ana yin ladanci, a masallacin Makka ma ana yin ladanci. Amma 'yan salafawan Najeriya su sun iya addini ma har sun fi Annabi Muhammadu, har sun fi mutanen garin Makka da Madina iya addini. Idan an yi magana su ce muna yin salatul fati Annabi bai yi ba, ko muna ganin Annabi ya bar wani abu wanda bai zo da shi ba, mu mun zo da shi. To yanzu ku ina kuka samo Annabi ya yi ladanci? Kuma har gobe a garin Madina ana ladanci, har gobe a garin Makka ana ladanci, amma kun daina yi. To kun ga wannan kuma renawa ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ko bijirewa addinin Allah ne, ko bijirewa sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Saboda ga kai ɗalibin Albani ka makaro. A carbi yana da ainihin asali a addini. Yanzu yan uwa ku duba wannan littafin, sunan littafin ma As-Subhatu, gashi nan tariku hawa hukumaha. An ce As-Subhatu shine carbi, tarihin carbi da kuma hukuncin carbi a addinin musulunci. To kai ɗalibin Albani a ƙasar gumin jahili, ka je ka duba cikin wannan littafin. Wanda ya wallafa wannan littafin shine Abubakar Abdullahi Abu Zaidin, Abubakar Abdullahi Abu Zaidin. Ka je ka duba Maktabatul Hind, zaka Maktabatul Hadayi Al-Muhammadi, zaka ga wannan ɗaba'a su ne suka buga wannan littafi. Na farko malam ya kawo, ya ce ƙaular Tirmidhi. Na farko malam ya kawo hadisi wa ila bayaniha sanadan wa matana, ma'ana bayanin carbi ta wurin a samo matanin sannan a samo kuma sanadi. Idan an ce matani shine gundarin hadisi, an ce sanadi shine an wane, an wane, an wane, an wane. Sai malam ya ce al-hadisul awwal, hadisi na farko da zan kawo a cikin littafin nan wanda yake bayani akan carbi, sai ce hadisu Safiya bint Huyay, shine hadisin Safiya yar Huyayyu, zaujin Nabi, matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ma'ana wannan mata sahabiya ce ko matar Annabi ce, ta yi amfani da carbi. An Safiya radiyallahu anha qalat, malai ce daga Safiya Allah ya kara mata yadda ta ce, da kala alayya Rasulullah, manzo Allah sallallahu ya shigo inda nake, wa baina yadayya 4000 nawatin, a nan gaba gare ni akwai guda 4000, shine ƙwallon dabino. In an ce nawat ana nufin idan ka ɓara dabino, wannan ƙwallon da ke ciki shine ainihin nawat. Usabbihu bihinna, ga su nan a gabana na sanya su, ina ta yin irgi, ina tasbihi da su. Yadda muke haɗa carbin nan gashi nan akwai mai 100, akwai mai 1000, to haka ita ba ta tara ba ma 1000 ba, 4000 a gabanta. Matar manzon Allah Safiyatu bin Huyay, kuma ta samu ƙwallon dabino shine carbinta, da shi take irga tasbihin da take yi. Faƙala, sai manzon Allah ya zo ya same ta a wannan hali, sai ce, ya binta Huyayyi, ya ke ‘yar Huyayyu, ma haza, me wannan abin da na ga kina yi da wannan carbin? Qultu, sai nace, usabbihu bihinna, ai ina yin tasbihi da su ne. To inda haramun ne a lokacin Annabi zai ce a'a, da i hadha haramun, sai ce ki bar wannan haramun ne, ko da i hadha biɗa, ki bar wannan biɗa ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana ba. Kuma abin da ake cewa hadisi ma ja'a min rasulillah min qawlin aw fi'lin aw taqririn, abin da ya zo daga manzo Allah Annabi ya aikata, Ko Annabi ya faɗa ko Annabi ya ga ana yi bai hana ba. To a lokacin da ya ganta tana wannan, ba wai ya tuhumce ta ba ne. Inda haramun ne da ce ki bar shi haramun ne, inda bid'a ne da ce ya ke matata ki bar shi bid'a ne. Sai ya faɗa mata wani abu mai falala, kuma ita daman shi falala, babin falala a buɗe yake ila yawmil qiyamati. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Bai ce mata wannan abu da take yi haramun ba ne, bai gaya mata haka ba. Sai ya kawo mata wani abu mai falala. Eh, abin da ta yi abu ne na kirki, amma bari in baki wani abu mai falala wanda bai kai wannan daɗewa ba, za ki samu lada fiye da wannan. Shine abin da hadisin yake koyarwa. Amma hadisin bai kore cewa wai abin da ta yi ba daidai ba ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce usabbihu bihinna. Qala, sai ce qad sabbahtu munzu qumtu ala ra'siki aksar min hadha. Ni na yi ma Allah tasbihi, in ji manzon Allah, tun lokacin da na bar inda kike, na yi aksara min hadha, na yi abin da ya fi naki wannan guda 4,000 da kike yi na tasbihi. Qultu, sai Bintu Huyayin ta ce allimni ya Rasulallah, annabin Allah, ka koya min wannan abin da ka karanta mai falala haka ya annabin Allah. Ƙala, sai ce quli subhanallah, ki faɗa subhanallah adada ma khalaqa Allahu min shay'in, gwargwadon abin da Allah ya halitta na kowane abu, ki faɗa haka. Wannan hadisi Tirmidhi ya rawaito shi, idan ka duba za ka ga wannan hadisi. Sannan har ila yau a cikin ruwayar Tirmidhi daga hadisin bayan hadisin Safiya, an samu daga a cikin babin Abdullahi ɗan Abbas abin da Imam Muslim ya fitar da waninsa, an Ibn Abbas, daga Abdullahi ɗan Abbas, an Juwairiya, daga Juwairiya, ita ma Juwairiya ɗaya daga cikin matan manzon Allah ne. Annan nabiyya kharaja indaha, lalle manzon Allah ya fita daga wurinta bukratan da sassafe, hina sallar subha, lokacin da manzon Allah ya sallan asuba, wa hiya fi masjidiha, har ya je ya dawo ita kuma tana nan mazauninta inda ta yi sallah bata tashi ba. Summa raja'a hina adha, sai manzon Allah ya dawo yayin da ya sallan walha, wa hiya ala halatiha, tana kan wannan hali. Faqala, sai ya ce ma zilti ala halatiki, shin ya ke Juwairiya baki gushe ba a bisa halinki, allati faraktuki alaiha, halinki da na bakki tun ɗazu kina zaune a wannan halin, a haka na zo na same ki? Qalat na'am, sai ta ce eh. Qala fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad qultu ba'daki arba'a kalimatin, hakika na faɗa a bayanki kalmomi guda huɗu, thalatha marratin, su uku na faɗa kalmomi guda huɗu. Law wuzinat bima qulti munzul yau, da za a auna su da abin da kika faɗa a tsawon yau, Da na wasu yarin jaye naki, shine subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinati arshihi wa midada kalmatihi. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa. Sannan har ila yau an samo hadisi daga Sa'ad bin Abi Waqqas annahu dakala ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam imra'atin, da shi da manzon Allah sun shiga gidan wata mata tsohuwa, wa baina yadayha nawati, ita ba nan gaba gareta akwai ƴan tsakon, akwai ainihin ƙwallon dabino, au qala hasatin, ko kuma ƴan tsakon kwani, tusabbihu biha, tana yin tasbihi da su. Faqala, sai ya ce ala ukbiruki, shin ba zan baki labari ba, bima huwa aisaru alayki min hadha wa afdalu, abin da yafi wannan da kike yi sauƙi da kuma ainihin sauƙi har yanzu da falala. Sai ya ce kice subhanallah adada ma khalaqa fis samawati, shine subhanallah gwargwadon abin da Allah ya halitta a sammai, wa subhanallah adada ma khalaqa fil ardi, subhanallah gwargwadon abin da Allah ya halitta a ƙasai, wa subhanallah adada ma baina zalika, subhanallah gwargwadon abin da ke tsakanin haka, wa subhanallah adada ma huwa khaliqun, subhanallah ya tabbata gwargwadon duk abin da yake halitta ne, wallahu akbar mislu zalika, Allahu akbar mislu, walhamdulillahi mislu zalika, wala haula wala quwwata illa billahi mislu zalika. To kai ɗalibin Albani, ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sun rawaito cewa, an rawaito daga gare su cewa sun yi amfani da carbi kuma annabi bai hana ba. Ga sahabin manzon Allah Sa'ad bin Abi Waqas, Shi ma ya ce lallai manzon Allah ya ga wata mata tana amfani da carbi kuma annabi bai hana ba. To dama abin da ake cewa hadisi ma ja'a min rasulillahi min qawlin aw fi'lin aw taqririn, abin da ya zo daga manzon Allah, manzon Allah ya faɗa ko manzon Allah ya aikata ko manzon Allah ya ga ana yi bai hana ba. Saboda haka wallahi ba ku da hujja, hujja ta ƙare muku. Kuma lallai idan ya kai ɗalibin Albani, idan har kana so ka yi tahaddi akan carbi, to ka koma Makka, ka koma Madina, domin wannan carbin da kake faɗa akan shi daga Makka daga Madina ake yo shi, muke siyowa, ake kawo mana nan ƙasar namu Najeriya muke ja. To kaga inda haramun ne, to lallai da Saudiya ba su buga carbi ba, da ba su ƙera carbi ba, da kuma ba su siyar da carbi ba. Inda haramun ne carbi ko bid'a, da Madina ba su ƙera carbi ba kuma da ba su siyar da carbi ba. Saboda haka kun sha kun makara. Ko ka hana a zo masallacin ko kar ka hana a zo masallacin da carbi, carbi ba za mu daina amfani da shi ba, kuma al'umma annabi ba za su daina amfani da shi ba. Kuma magananka ba zai sa Saudiya su daina buga carbi ba, magananka ba zai sa Madina su daina ƙera carbi ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
A Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota kenan aka saurara a yayin da ya mayar da zazzafan martani tare da raddi zuwa ga magajin Albani, inda ya fito ya hana mutane zuwa masallacinsu da carbi, inda an je ta aka danna ƙasar ɗin malamin nan ya tabbatar da cewa lalle ba za su bar mutane su dinga zuwa musu masallaci da carbi ba. Hasali ma carbi kawai haramun ne, biɗa ne, haramun ne, da maganganunsa sun ci karo da maganganun da Sheikh Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami ya kwanan na kwanan nan da cewa lalle ya gano cewa lalle carbi ba biɗa bane ba, carbi abu ne mai kyau a yi amfani da shi. Wannan shine, a ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.